Sunana Baba Shehu, ɗana ne ɗan wana. Shi wannan yaro Aminu a makarantar Dutse yake, that is University ta Dutse. Ka gane? To a kwanakin baya a watan Jun lokacin ana strike na ASUU. A wani lokaci da matar shugaban kasa ta yi posting na hoton yaranta ta sun gama graduation a university. Yau wato sai yaron ya rubutu, ya rubuta su mama an ci kuɗin talakawa an koshi, ya sa hoton ta ɗan kiba akan yadda take da. To maganan babu wani abu da ya biyo baya sai kwana 10 bai fi 12 ba da ce wuce. Aka zo har cikin makaranta ba tare da sanin al'ummar makaranta ba, aka ɗauki yaro aka tafi da shi Abuja. Aka kai shi gun matar shugaban ƙasa daga nan Dutse kenan. Ya ce an daddake su, su biyu ne da wata yarinya, amma daga baya yarinya kamar an sake ta ta tafi. Aka yi ta dukan su iya duka, daga nan kuma shi aka je a kulle shi a wani gida wanda ba police station ba. An samu wannan labarin ne bayan kwana 5 da wannan abu da ya faru. Da farko dai abokinsa sai ya kira mahaifinsa, shi Adamu kenan, yake ce masa shi fa yau kwana 5 bai ga Aminu ba. Sai uban yayi mamaki, lafiya? To ana ba a kwana ba da sun kamar da sa da yamma ne washe gari kuma sai Aminu ya kira shi ranar Monday kenan. Sai ya ce ga fa abin da ya faru, an zo an kama shi a university, an tafi da shi har gun matar shugaban kasa, an dake shi kuma an zo an kulle shi a wani wuri. Ɗaya daga cikin security ne ba shi waya ya ce ya gaya wa babansa. To daga nan ne baban ya samu labarin me ya faru da Aminu, duk da cewa yaro ya ce ba gan shi ba kwana 5. Kaga nan ya samu bayanin me ya faru da yaro kenan. Akan me shi ne yake gaya masa akan rubutu da yayi wani lokaci akan ya zagi matar shugaban kasa. Wannan abin da ya faru kenan. To daga baya kuma ana cikin wannan yanayin sai hukumar makaranta, wani ana ce masa dean na student affairs, sai ya kira Adamu ya ba shi haƙuri, ya ce su ban san lokacin da aka yi wani abun ba, kuma bata da masaniya, su yi haƙuri amma za a bincika. Na biyu kuma sai student union shi ma chairman ɗinsu ko president ɗinsu shi ma sai ya kira Adamu ya ba shi haƙuri akan abin da ya faru, har suka ce za su daga magana zuwa headquarters su domin abu kadin yaro bai kamata su har university a ɗauki ɗalibinsu a fice ba. Na uku kuma sai director, sorry, sai director SS na Jigawa State shi ma ya kira, yake ba wa Adamu haƙuri, yake ce masa gaskiyar magana shi bai san da magana arrest ba, domin daga cikin makaranta, daga makaranta an kira shi ana tambayarsa ko ya san da arrest da aka yi wa yaro, ya ce wallahi bai sani ba. Ƙarshe dai muka fahimci an yi arrest ne daga nan Dutse zuwa Abuja. To tun daga nan muka samu labarin Adamu, ai sorry, Aminu, shi kuma mahaifinsa ya matsa akan a nemi belinsa tun daga abin da yake faruwa ko kuma a san me ake ciki. Abin da aiwatar immediately sai akwai abokinsa a can, sai ya haɗa su da shi akan a bincika, ya matsa dai abokin ya samo yadda Aminu yake. Daga nan kuma aka ce za a kai shi kotu. Ran Laraba, Alhamis muna tsammanin za a kai shi kotu, ba a kai shi ba. Ranar Juma'a muna tsammanin za a kai shi kotu, ba a kai shi ba. To sai muga abin yana tsayi, hankalin mu ya tashi, hankalin uwarsa ta tashi, hankalin mahaifinsa shi ma ya tashi, kuma ba shi da abin da zai iya yi a kai, harka ce ta manya. To kawai sai ni kuma a matsayina na kaninsa sai na ce masa kaga yadda za a yi, ka bar mu abin nan mu gaya wa duniya, watakila Allah zai kawo wanda zai taimaka. Yaki na matsamar da ƙarshe sai na rabu da shi, shine sai ne wani rubutu na farko wanda nake neman a yi wa Aminu justice. Ko da Aminu mun yadda ya yi laifi, to ya kamata a bi shi sai da doka ta tanada. Na farko dai muna tsammanin uwar gidan shugaban kasa ta yi masa treatment a matsayin na ɗanta, tunda yaro ne ɗan shekara 23. In kuma ba a samu wannan ba, ya zama dole sai an bi doka. To da aka kama shi ba magana duka, ba magana a je a tsare shi sama da kwana 12, sai a kai shi police station, daga nan su tsara su daidai su kai shi kotu. Haka nake tsammanin kundin tsarin mulki ya tanada ko? To ba a samu haka ba, kuma an samu duka, an samu kullewa, kuma har yanzu magana nan tana tafiya. Duk da dai ɗazu mun samu labari an ce gobe za a kai shi kotu a Abuja. To amma ba mu da tabbacin eh za a kai shi ko ba za a kai shi.
Yanzu a hannun su yake kenan a Abuja?
Ba mu san wane ne ba, jami'an tsaro ne suka ɗauke shi. Kawai dai mun tabbatar yanzu a ina yake, amma SS ne, a'a police ne, duk ba mu sani ba. Mu dai mun san jami'an tsaro ne suka tafi da shi, kuma mun tabbata yaro ya faɗa cewa an kai shi gun matar shugaban ƙasa. Daga nan aka ɗan mar bulala irin na kayi laifi ɗin nan, kuma sai aka je aka rufe shi. Wannan abin da muka sani kenan. Shi ma wannan ni ba ni ya gaya ba, shi Adamun ne yake gaya min cewa abin da ɗan ya gaya mar.